Bismillahir Rahmanir Rahim. Hazihi qasidatun tahziriyya ala inkari ahadisi a'immat ahlul bait alaihimus salam, wa matla'uha hakaza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa munkiru ahlullahi bal huwa kafiru, li'anna allazi wallahum jalla qadiru, wa man radda an sadiq wa kazimi innahu aduwwu ilahi al'arshi sammihi fajiru, wa man shakka fi ma jaa anhum haqiqatan maridun maridul aqli bal huwa kasiru. Wa qad hadharu inkara qawlihim allazi narahu yukalifu shuhrati nasi qasiru, li'annahum babul ilahi wa wajhuhu, wa qawlihim qawlu, wa amruhum amru. Wa fina rijalun yantahiluna shi'atan, wa in qila qala as-sadiqun sara sa'iru, wa yunkiru raja'ati al-a'imma wa munqizu idha isqadamu mutamatti'in thara ja'iru. A'udhu min al-hafwati min maslaki al-huda, tamassaktu bil hadi wa mahdi wa sabiru wa shukran. Amma ba'ad, bayan haka wannan ƙasida ce wacce na rubuta ta domin ta zamto kamar gargaɗi ga waɗanda suke inkari, suke musu na hadisan Ahlul Baiti alaihimus salam a jahilce, saboda wawan hankalinsu da suke cewa bai dace da shi ba. Wanda farkon ta yake farawa da bayan bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Take cewa wa munkiru alullahi, lallai duk mai yin inkari, mai yin musu ga jama'ar Allah, iyalan Allah, su ne Ahlul Bait alaihimus salam. Bal bari ka ji malam, huwa kafiru, wannan shi kafuri ne, ya bar addinin musulunci. Mai yin musun zancen Ahlul Bait alaihimus salam ba musulmi ba ne, kafuri ne. Saboda me nace? Li'anna allazi wallahu mujalla qadiru, saboda wanda ya ɗaura su akan bayi gaba ɗaya shine jalla maɗaukaki, alƙadiru mai iko, Ubangiji shine ya ɗaura saman bayi, shine ya sanya cewa duk wanda ya yi musun zancen su kamar yayi musun zancen sa ne. Adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum, da'asu da'assa ce. Nake cewa wa man radda an sadiq wa kazimi innahu, duk wanda yayi martani wa Ja'faru Sadiq alaihi salam wa kazimi, ko kuma imamuna Musa al-Kazim, innahu lalle wanda ya masa musu, lalle shi menene? Adu ilahi al'arshi, shi maƙiyin ubangijin al'arshi ne. Sammihi fajiru, ka ce masa fajiri kawai. Mai yin musun Ja'faru Sadiq alaihi salam, mai yin musun Musa al-Kazim, sammihi fajiru, ka ce masa fajiri. Wa man shakka fi ma ja'a anhum haqiqatan, duk wanda ya shakka akan abin da ya gangaro da gare su, tabbas shi menene? Maridun, kangararre ne, maridul aqli, mai cutar ƙwaƙwalwa ne. Bal huwa khasiru, kace da shi karyayye ko kace da shi asararre. Mai yin shakka, mai yin kokonto akan zancen Ja'far Sadiq alaihi salam ko Musa al-Kazim ko ɗaya daga cikin ma'asumai, bal huwa kasiru, kai ba ma mai kare ƙwaƙwalwa ba, ya samu ba misali mai cutar ƙwaƙwalwa ba kawai, in ƙwaƙwalwa tana karyewa to kwakwalwarsa ta karye. Wa qad hadharu inkara qawlihim allazi, haƙiƙa wayannan ahlul baitin manzon Allah din sun yi gargaɗi akan masu musun zancen su. Wani irin zance? Narahu yukalifu shuhuratin nas, wanda muke gani ya saba da shuran mutane. Jama'a bu saba da jin akan kaza ba kan Ahlul Bait alaihi musallam. Jama'a mu bu san menene auren mutu'a ba, jama'a mu bu san menene raja'a ba, jama'ar yan Shi'a ko kuma sauran al'ummar musulmai bu san me ake kira karra ba, bu san me ake kira auba na'imma ba alaihi musallam.
Jama'a ba san cewa manzon Allah Annabi Muhammad zai dawo wannan duniya a karo na biyu ba. Jama'a ba san cewa Imam Ali Amirul Mu'minin zai dawo duniya a karo na biyu ba. Amma suna yin musu. Me yasa suke musu? Saboda ya saba da abun da shuran mutane suke kai. Sai nake cewa wa qad hadharu inkara qawlihim alladhi narahu yukalifu shuhratin nasi kafiru. Lallai kuwa a'immatu Ahlul Bait alaihi salam sun yi gargaɗi akan wanda yake musun zancensa, wanda koda kai kana ganin ya saba da shura a tsakanin mutane, ya kai kasir, ya kai wanda kake da takaituwa akan al'amarin Ahlul Bait alaihi salam. Kul me yasa suka yi wannan hani din? Li'annahumu babul ilahi wa wajhuhu, saboda su ɗin Ahlul Bait alaihimus salam su ne babullahi, su ne ƙofar Allah, wa wajhuhu su ne fuskar Ubangiji Allah. In aka ce haƙiƙanin zatin Allah, haƙiƙanin fuskar Allah, su ne ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Mahadi Ali ajjala ta'ala farjahu sharif ya ɗaya daga cikin mene wajhullah ne shi. Imamu Amirul Mu'minina wajhullah ne shi. Sayyida Az-Zahra alaiha salam ita ma menene? Ita ma wajhullah ce. Hakanan sauran imamai alaihimus salam. Wa qawlihimu qawlu, zancen su waɗannan mutanen zancen Allah ne. In kana so ka ji Allah na magana, ka saurari zancen waɗannan mutanen. Su mutane ne, amma in suka yi magana Allah ne, zancen su zancen Allah ne, ganin su ganin Allah ne, sauraron sauraron Allah ne. Shi yasa Imamu Amirul Mu'minin yake cewa man asga ila nadiqin faqad abadahu, duk wanda ya tsaya ya saurari mai zance to haƙiƙa ya bauta wannan mai magana. Idan ya kasance wanda kake jin zancensa ɗin mai ji ne daga Allah, ka ji saƙon Allah. In ya kasance mai ji ne daga shaiɗan, ka ji daga gare shi, to ka ji saƙon shaiɗan. Don haka su fuskar Allah ne, ƙofar Allah ne, jin Allah ne, sannan kuma su ne mene? Su ne ainihin wato abun fuskantuwa, abun da bayi za su fuskanci Allah da su, su ne waɗannan a'immatu Ahlul Bait ɗin alaihimus salam. Zancensu zancen Allah ne, sannan al'amarin Allah al'amarinsu ne, kuma al'amarinsu al'amarin Allah ne. Wafina rijalun, sai aka samu matsala. Wafina rijalun, a cikinmu akwai waɗansu mutane, yantahilluna shi'atun, suna intihalin shi'anci, suna da'awan cewa su shi'an Ahlul Bait ne alaihimus salam. Amma wa in qila qala sadiqun sara sa'iru, amma idan aka ce musu Ja'faru Sadiq ya ce kaza, to fitina ta tashi. Sara sa'iru, za su ce ga mai tada ƙura ya tada ƙurarsa, ga mai tada fitina ya tada fitina. Ba su so a ce Ja'faru Sadiq ya ce, ba su ce Imam Musa Al-Kazim ya ce, saboda me? Saboda su 'yan siyasan addinin musulunci ne, su ba su yadda da addini ba. Su waɗansu mutane suka nassaba koma bayan hujjar Allah, suka ce shi suke sauraro. Shi kuma wannan mutumin ta yi ɗagutu ne wanda ake bauta koma bayan Allah. Kenan in suka bauta wannan mutumin, sun bauta wa Allah? A'a, sun bauta wa shaiɗan, saboda yasma'u an shaiɗan. Su kuma a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam, wanda ya ji da gare su, shi ya zama kaman ya ji daga Allah ne. Da haka a cikin mu akwai waɗanda su shi'a ne, suna da awan cewa nahanu shi'atun, mu ƴan shi'a ne. Wa in qila qala sadiqu, amma idan aka ce musu ga nan as-sadiqu, Ja'far as-sadiq, ma Ja'far ya ce kaza, sara sa'irul gubar, mai tada ƙura ya tada ƙurarsa, shikenan. A gurin su za su ce wa ya saka a ina, wa ya san ka, wa ya ce kai wannan magana, ka san manzilan hadisin? Ai ba ka dace ba, ba kai ya dace ka isar saƙon Ahlul Baiti ba, ko abin da ya kama da haka. Allah ya sauwaƙe. Su waɗannan mutane ɗin, wa yunkiru raja'atil a'imma wa munqizu, suna musun dawowar limaman shi'a alaihimus salam, wa munqizu, suna kuma musun dawowar manzon Allah wanda ke shine mai ceto, mai tsamar da mu daga wuta, mai tsamar da mu daga fitina, Annabi Muhammad. Suna inkari. Idan muka ce Imam Ali zai dawo, su ce haba, ta yaya?
Za ku gaya mutane wannan magana? In muka ce musu Annabi Muhammad zai sake dawowa wannan duniya ɗin, sai su ce taya jama'a za su karɓi wannan magana? In muka ce musu Sayyida Az-Zahra Fadima za ta dawo wannan duniyan, su ce ka ku gaya mutane wannan jawabin. Idan kuka ce musu cewa me za Imam Ali Hussein salatullahi wasalamu alaihi zai ƙara dawowa wannan duniya ɗin, sai su ce me? Sai su ce kada ka faɗi wannan magana ɗin. Me yasa? Saboda yana saɓawa da shura, abin da ya shahara ake bi a duniya cewa shine saɓanin wannan karantarwa. Don haka idan ka faɗa, to ga ɗan fitina ya zo shi mai tada ƙura. Don haka shi yasa ma iza sadamu mutamatti'in thara ja'iru, idan suka ci karo ko suka kama wani yayi auren mutu'a, to su a gurin su aka ce ina ja'iri yake, nuna ja'iri, sai su ce gashi nan. Me yin auren mutu'a sai su ce ja'iri ne shi. Mun ji labari cewa ma akwai waɗansu mutanen da har haddi suka yan shi'a, suna da'awan shi'a, amma suna ne sun yi haddi wa auren mutu'a. Wani zai ce maka bai dace da karantarwar zamanin nan ba. Auren mutu'a bai babin fiqhu. Auren mutu'a ba a babin fiqhu yake ba, iya babi ne na aqida. Saboda Imamu na Ja'far Sadiq yake cewa laysa minna man lam yu'min bi raj'atina wa lam yastahillu mut'atana. Baya cikin mu, baya tare da mu mu Ahlul Baiti, wanda yake inkarin raja'an mu kuma sannan bai halasta auren mutu'a. Auren mutu'a ya fita daga babin mene abin da yake al'amari na fiqihu. Saboda me? Saboda wanda ya inkarin auren mutu'a bai kasance baya tare da Ahlul Baiti alaihi salam. Wanda yake ganin cewa yin auren mutu'a bai dace da wannan lokacin ba, shedan ne shi, ko rabu da shi. Wanda yake ce maka a'a, auren mutu'a kawai dai a karantar da shi amma kar a ɗabbaka shi, to wannan Fir'auna kenan. Ma'ana wanda yake masala Fir'auna, wanda yake da wasu masalih, wasu maslahohin karan kai, wanda yake ganin idan an saba wannan maslahohin shi zai samu damuwa, bai jin tsoro, bai da matsala addini ya samu damuwa. Da haka idan suka kama ɗan auren mutu'a ko mai yin auren mutu'a ko wanda yake bayani akan auren mutu'a, akan kwaɗaitarwa akan ayi auren mutu'a, to shikenan su a gurin su fitina ta faru. Me fitina din? Shine wannan, shine ja'iri. Saboda community mu, al'ummar Najeriya, al'umma ce ta Ahlus Sunna, dan haka tunda ƴan Malikiya ne, dan haka ya kamata musu mujamala, mu ɓoye sashin aƙidodin mu. Saboda wa? Saboda Ahlus Sunna. Allah ya sauwaƙe. A'udhu min al-hafawati min maslakil huda, min maslakil huda. Ina neman tsarin Ubangiji, ni ƙaramin ɗalibi Usman Umar Al-Thaqafi, ina neman tsarin Ubangiji min al-hafawat, daga zarmiya akan hanya. Allah ka tsare ni kar na zarme, kar na zamto ina compromising akan al'amarin da ya shafi aqida, kar na zamto cewa ina goyon bayan 'yan siyasa akan siyasosinsu. Ina neman tsarin Allah da kar ya sa in ɗauki wani mutum mai da shi gunki, ina gaskata shi akan duk abin da ya faɗa. Ina fata kada Allah ya sa in zarme daga bin tafarkin a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam, wa'inda su ne maslakil huda, wanda su ne gurin bi, abun bi na shari'a, su ne masalikul huda. Da ka a'immatu Ahlul Bait, Allah ka tsare ni daga zarmiya akan daina bin hanyar tafarkin shari'a na Ahlul Bait alaihi salam. Saboda ni mene? Tamassaktu bil hadi, saboda na yi riko da alhadi, alhadi manzon Allah Annabi Muhammad, ko kuma ka ce Aliyu Alhadi alaihi salatu wassalam, wa mahdi, sannan kuma na yi riko da mai shiryarwa. A'immatu Ahlul Bait alaihi salam kulluhum hudat, dukkanin su mahadiyai ne, masu shiryarwa ne. Da haka na yi riko da su, na yi riko da musamman ma qa'imuhum al-mahdi, mai tsayuwarsu al-mahdi. Wasabiru, na yi riko da wannan mai haƙurin daga cikin mahadiyai ɗin, shine Imamu Musa Al-Kazim alaihi salatu wassalam, wa ala abaihi wa ala nabiyina alaihim afdalu salawatul musalli. Wannan shine ƙarshen sharhan wannan ƙasida. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa daga gare ni, ya karɓa daga gare ku. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an aduwahum.